Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV. Shugabannin Tarayyar Turai na taro a birnin Brussels na ƙasar Belgium kan yarjejeniyar tallafin kuɗi ga ƙasar Ukraine. Mayakan Houthi sun ɗauki alhakin kai hari kan jirgin ruwan Amurka a tekun Bahar Maliya. A Najeriya an dakatar da hada-hadar musayan kuɗin dala har sai baba ta gani. To, waɗannan da ma wasu za su zo muku cikin labaran namu na wannan lokaci. Ni ne Halar Ahmad. Shugabannin Tarayyar Turai suna gudanar da wani taro a birnin Brussels na ƙasar Belgium a ƙoƙarinsu na ganin sun cimma wata yarjejeniyar ba da tallafin kuɗi ga ƙasar Ukraine. A watan Disamban bara ne dai ƙasar Hungary ta ƙi amincewa da yarjejeniyar da ta ƙunshi ba da tallafin kuɗi na euro biliyan 50 ga ƙasar Ukraine ɗin da kuma tallafin soji na tsawon watanni 4, tana mai cewa rikicin Ukraine rikici ne da ba za a iya hasashe kansa ba. Prime Minister Poland Donald Tusk ya ce Tarayyar Turai za ta samar da hanyar da za ta tallafa wa Ukraine ko da ko babu amincewar Mr. Orban, wanda yake ƙawance da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Mayakan Houthi na Yemen sun yi iƙirarin kai hari kan wani jirgi mallakin ƙasar Amurka a tekun Bahar Maliya a wani sabon hari da suka kai kan jiragen jigilar kayayyaki. Mayakan sun kira sunan jirgin da suka kai wa harin da Koi, wanda suka ce Amurka ke sarrafa shi. Jami'an tsaron tekun sun ce wani jirgi da ke aiki a kudancin tekun ya bayar da rahoton fashewar wani abu a yankin, sai dai babu tabbacin ko jirgin da suke magana a kai ne. A wani labarin, Amurka ta kai sabbin hare-hare kan jirage marasa matuƙa guda 10 a yammacin Yemen, wanda ta ce mayaƙan na Houthi na shirin ƙaddamar da hare-hare da su jiragen. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, Koi wani jirgin dakon kaya ne da kamfanin Birtaniya ke tafiyar da shi. Kakakin mayaƙan Houthi Yahya Saree ya ce jirgin ya nufi tashar jirgin ruwan yankin Falasɗinawa da aka mamaye. Shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya ce babu sojojin Rasha da ke yaƙi da ta'addanci a ƙasar a halin yanzu, sai dai bai yanke ƙaunar yin hakan a nan gaba ba. A makon da ya gabata ne wasu kafafen yaɗa labarai suka ruwaito cewa akwai sojojin Rasha guda 100 da aka shigo da su ƙasar don yaƙi da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. Kaftin Traore, wanda ya ƙwace ragamar mulki a shekarar 2022, ya mayar da hankalinsa ne kan abin da ya shafi kawar da matsalar tsaro a ƙasar da ke yankin Sahel. Kuma a ganawar da aka yi da shi ta tashar talabijin a ƙasar ta Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore ya ce idan akwai buƙatar shigar da dakarun Rasha don yaƙar matsalar tsaro, to zai iya amincewa da shi. Kaftin Ibrahim Traore ya kuma ƙara da cewa dakarun Rasha da suke ƙasar suna taimakawa ne wajen horar da jami'an sojin ƙasar ba tare da sanya hannu a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda ba. Burkina Faso ta shafe shekaru tana fama da rikicin ta'addanci sakamakon ayyukan 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da ke alaƙa da ƙungiyar ISIS, waɗanda kuma tuni suka fara aiki a ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar. Tunda sojoji ƙarƙashin Kaftin Traore suka karɓi mulki a watan Satumban shekarar 2022, Burkina Faso ta nesanta kanta da tsohuwar uwargijiyanta Faransa, ta kuma karkata zuwa ƙasar Rasha. Kakakin Majalisar Wakilai ta Amurka ya nuna ƙin amincewa da yarjejeniyar ƙara tsaurara matakan tsaro kan iyakokin ƙasar da ake muhawara a kansa a Majalisar Dattijai. Mike Johnson ya ce alamun yarjejeniyar za ta sha suka daga 'yan majalisun jam'iyyarsu ta Republican. Ya ce 'yan Republican da ke zauren majalisar Za su ci gaba da sa ido domin tabbatar da tsaron iyakoki tare da tabbatar da cewa ana gudanar da aiki bisa tsari kamar yadda 'yan Amurkan ke buƙata. Mr. Johnson ya kuma ce idan akwai yiwuwar amincewa da yarjejeniyar, to za a amince da ƙudurin ba da tallafi ga Ukraine da kuma ƙasar Isra'ila. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koka kan yadda ake yi wa 'yan Najeriya kuɗin goro da sunan masu aikata laifuka ta intanet. Ya ce irin wannan yana ɓata sunan akasarin al'ummar ƙasar da suke masu kima a idon duniya. A cewar shugaban, an shafe tsawon shekaru ana yi wa 'yan Najeriya mummunar fahimta. Shugaba Tinubu, wanda ke birnin Paris na ƙasar Faransa, ya faɗi haka ne cikin wani jawabi da mataimakinsa Kashim Ibrahim Shettima ya gabatar. Daga farkon shekarar 2000 ana kallon 'yan Najeriya a matsayin masu aikata ta'annati ta intanet da kutse haɗi da neman soyayya don samun kuɗi a intanet. Tinubu ya ƙara da cewa alaƙanta laifukan intanet da al'ummar Najeriya ba shi da hujja kuma baya nuna yadda rayuwar 'yan ƙasar. A shekarar 2022 ne dai hukumar binciken manyan laifuka na Amurka FBI ta saka Najeriya a matsayin ta 16 a jerin ƙasashe masu aikata laifuka ta intanet. Laifukan intanet na janyo wa Najeriya asarar dala miliyan 500 kowace shekara, kamar yadda hukumar kula da harkokin sadarwa a Najeriya ta bayyana. Ƙungiyar 'yan canji da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta dakatar da gudanar da hada-hadar musayan kuɗi har sai baba ta gani sakamakon ƙarancin dala a kasuwa. 'Yan Najeriya dai sun dogara kwacokom ne kan kuɗin Amurka, wato dala, domin tafiyar da harkokinsu na yau da kullum. Abdullahi Dauran, shugaban 'yan canji a Abuja, ya shaida wa kafar BBC Hausa cewa sun ɗau wannan mataki ne domin nuna wa 'yan Najeriya cewa sun damu da yadda ake ciki sakamakon ƙarancin dala, wanda ya ɗora alhakin hakan ga ayyukan kamfanin da ke hada-hadar kuɗaɗe ta intanet irin na crypto. Lamarin da na zuwa ne a daidai lokacin da Babban Bankin Najeriya ke ƙoƙarin ganin an daidaita kasuwar musayar kuɗaɗen waje. Babban bankin ya umarci bankuna su sayar da dala a yau Alhamis tare da gargaɗin mutane kan ɓoye dalar domin samun riba mai yawa. To da wannan muka zo ga ƙarshen labaran namu na wannan lokaci daga nan Premium Hausa TV. Halliru Ahmad ke cewa saduwar alkhairi.